Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kano ta nuna damuwa kan karuwan aikata laifukan kisan kai da kuma mutuwa a ruwa. Zargin da ake wa wani daga cikin manyan jami'an gwamnatin Kano na karkatar da kayan tallafi ya janyo surutu, yayin da ɗan Bello ya dira kan jagoran Kwankwasiyya. Ana zargin cewa sabon binciken da hukumar EFCC ta gudanar ya bankaɗo yadda tsohon gwamnan bankin CBN Godwin Emefiele ya kashe naira biliyan 19 wajen buga takardun naira. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ana zargin cewa sabon bincike da hukumar EFCC ta gudanar ya bankaɗo yadda tsohon gwamnan CBN Godwin Emefiele ya kashe naira biliyan 19 wajen buga takardun naira. Binciken ya nuna cewa Emefiele ya barnatar da naira biliyan 19 wajen buga naira biliyan 1 a takardar naira 100 da kuma sayo kayayyakin buga stamping na alfarma guda 5,000. Kamar yadda jaridar Leadership ta rawaito, tsohon gwamnan na CBN ya yi amfani da wani babban biki na Najeriya da za a yi a 2014 wajen barnatar da kuɗi. Wata majiya daga hukumar EFCC ta bayyana cewa Emefiele ya rubuta takarda zuwa ga tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan a ranar 1 ga watan Satumban 2014 kan taron. A cikin takardar, tsohon gwamnan ya buƙaci Jonathan ya amince ya buga takardun kuɗi da sayo kayan stamping ba tare da an tuntuɓi mahukuntan CBN ba, saɓanin dokar CBN ta 2017. An ce tsohon shugaban ƙasar ya amince da Emefiele ya buga takardun kuɗin kafin neman sahalewar mahukuntan CBN, wadda ya saɓa wa sashi na 19 na 1 ba na dokar CBN na 2007. An ba da kwangilan buga takardun naira 100 har na naira biliyan 1 da kuma samar da kayayyakin buga stamping guda 5,000 akan naira biliyan 19. An ce an ba kwangilan ne ga wani kamfanin Sweden mai suna Crane Currency Sweden, kamfani da ya saba yi wa CBN aikin buga takardun kuɗi da makamantansu. A ranar 17 ga watan Satumban 2014 ne aka ce Emefiele ya ba kamfanin Crane Currency kwangila. An fara biyan kuɗin kafin alkalami na dala miliyan 73, wadda ya kai kusan kaso 60 na gaba ɗaya kuɗin kwangilar. Kamfanin ya samu wannan kuɗin ne ta hanyar sashin ayyuka na kuɗi na CBN, wadda hakan ya saɓa wa tsari da aka kafa na biyan manyan kwangilolin kuɗi ta hanyar takardar bashi. Ko da yake an ce dalar Amurka miliyan 72 ne aka turawa Crane Currency, amma an gano cewa dalar Amurka miliyan 39 ne kaɗai ya shiga asusun kamfanin. Binciken ya nuna Emefiele ya ki tura sauran dala miliyan 32 wadda aka sauya zuwa naira a farashin canji na kowace dala ɗaya akan naira 162. An ce an raba naira biliyan 5.3 ga wasu mutane da suke da hannu a kwangilar, amma binciken jaridan ya nuna cewa zuwa yanzu EFCC ta kwato naira biliyan 3.2 daga mazambata. Da aka tuntuɓe mai magana da yawun hukumar EFCC Dele Oyewale, ya tabbata cewa hukumarsa na gudanar da bincike kan lamarin, amma ya ki bayar da karin bayani. "Babu wani abu da za a iya faɗa muku a halin yanzu saboda har yanzu jami'anmu na bincike kan lamarin," inji Mr. Oyewale. Rahoton ya ce an kasa samun Mr. Emefiele don ji ta bakinsa. Dukkan layukar waya da aka kira ba sa tafiya. Zargin da ake wa wani daga cikin manyan jami'an gwamnatin Kano na karkatar da kayan tallafi ya janyo surutu. Jam'iyyar APC mai mulki tana zargin an yi gaba da kayan tallafin abinci da gwamnatin tarayya ta aiko zuwa jihar Kano. A shafinsa na Facebook, Abdulaziz Tijjani Bako, wadda ya tofa albarkacin bakinsa game da batun. Dr. Abdulaziz Tijjani Bako yana ganin bai kamata gwamnatin jihar Kano ya ci gaba da aiki da wadda ya yi wa wannan zargi ba. Wadda ake zargi ya karkatar da kayan shine Shehu Wada Sagagi, wadda tuni ya musanta wannan laifi da aka jefa shi a ciki. Abdulaziz Bako, wadda babban likita ne a ƙasar waje, yana cikin masu goyon baya ga Kwankwasiyya a dandalin Facebook. A cewarsa, idan EFCC za ta ringa tuhumar jami'in gwamnati na Kano da rashin gaskiya, ya kamata a dakatar da shi daga aiki. Kamar yadda faɗa da kyau, Sagagi ya tafi hutu zuwa lokacin da za a kammala bincike a wanke shi ko a same shi da rashin gaskiya. Likitan yake cewa bai dace a ringa kusantar wanda yake ta tabo ba Gwamnatin NNPP tana son yakar rashin gaskiya da gaske. Dr. Bako ya yi magana ne ganin Sagagi ya ruga kotu yana neman izini domin alkali ya haramta wa EFCC cafke shi. In dai gwamnatin Kano da gaske take yaki da cin hanci da rashawa, idan har hukumar EFCC tana tuhumar mutum da almundahana, misali yin kwana da shinkafa, ya kamata ya gwamnati ya saka shi a hutu har sai bincike ya kammala. Amma ko dai menene, magana ta gaskiya shine bai kamata a ce masayi da na jikin gwamnati zai nemi umarni na hana EFCC su kama shi ba, sannan kuma ya ci gaba da zama a makaminsa. In dai ana son gwamnati ta tafi daidai, to dole ne a rufe ido a ringa hukunta masu laifi, a kuma daina karɓar masu kashi a jiki, in ji Abdulaziz Tijjani Bako. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta nuna damuwa kan karuwar aikata laifukan kisan kai da kuma mutuwa a ruwa. Kakakin rundunar 'yan sandan Asi Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce a baya-baya sun samu karuwar aikata kisan kai yayin faɗace-faɗacen daba da hanyar amfani da wuka da kuma rasuwar mutane a ruwa. Saboda haka rundunar ta yi gargaɗi ga al'umma bayan rahotannin aiwatar da kisa da ta ce tana yawan samu a jihar. Ga sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi a shafinsa na sada zumunta.
Jama'a, assalamu alaikum. Ga wasu shawarwari na musamman ga al'ummar jihar Kano akan yadda rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu ƙaruwar ƙorafe-ƙorafe da ya danganci kisan kai da kuma ambaliya na ruwa da yake cinye mutane. Mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin mu ja hankalin al'umma akan waɗannan abubuwa domin mu gudu tare mu tsira tare. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi duba da waɗannan abubuwa da suke damun al'umma, musamman ƙorafe-ƙorafe da ake samu na kisan kai, wanda mafi yawancinsu za ka ga daga faɗa sai ka ga an caka mutum wuƙa ko kuma a tsinci gawa ta mutum, wato ruwa ya cinye shi, musamman a wannan lokaci na damuna da muke ciki. Waɗannan abubuwa yana kaiwa ga ana rasa rayuka, sannan kuma yana sa al'umma cikin damuwa ganin yadda suna rasa mutanensu. Wannan runduna ta 'yan sanda reshen jihar Kano ta yi duba da wannan abubuwa, sannan kuma tana jan hankalin al'umma akan cewa sai fa an ƙara sa ido, musamman akan 'ya'ya ƙananan yara da matasa, da kuma nusantar da su wato irin waɗannan matsaloli domin ganin cewa an kare an kiyaye faruwar waɗannan abubuwa. A saboda haka muna jan hankalin al'umma akan abubuwa kamar haka: a guji duk wani abu da zai sa ka faɗa da wani ku haɗa jiki da shi, ko kuma abin da zai kai ga ana rikici, ana rigima, wanda zai kai ga wato ana yin faɗa, Allah ya kiyaye. Sannan muna jan hankalin al'umma a guji ɗaukar duk wani makami kamar wuƙaƙe, fashasshiyar kwalba, gora da ƙarafuna da sauransu, wanda hakan zai iya haifarwa da in ba kai zuciya nesa ba sai a amfani da su. Sannan kuma a kula da wuraren da ake zama, duk inda aka ga wani alamun makami to a ɗauke shi daga wurin don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma muna ƙara jan hankalin al'umma, musamman matafiya da kuma wanda suke motsi a cikin gari daidai lokacin da ake ruwa, a guji cewa za a shiga cikin ruwa a wuce ko a ga ruwa mai yawa a ce lalle sai an ɗauki abin hawa ko an tsallaka da ƙafa don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. Sannan muna ƙara jan hankalin al'umma, duk wurin da aka san cewa akwai ambaliyar ruwa to a yi ƙoƙari a guji waɗannan wuraren. Sannan kuma a guji tsallaka titi ko hanyoyin ruwa daidai lokacin da ake ruwa ko kuma lokacin da ba a ruwa da ruwa a gurin ba a san zurfin ruwan ba, don wato gudun faruwar irin waɗannan rashe-rashe da ake samu. Sannan duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba, a ci gaba da shigar da rahoto a ofishin 'yan sanda da ke kusa. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta ƙudiri niyya na ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha mai albarka. Waɗannan wurare da ake samun waɗannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarnin ci gaba da faɗaɗa sintiri da kuma ganawa da al'ummar waɗannan yankuna domin kare faruwar irin waɗannan abubuwa. A ƙarshe, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ce mu ƙara jan hankalin al'umma akan cewa duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙari a sanar a ofishin 'yan sanda da ke kusa, sannan kuma a ci gaba da ba 'yan sanda haɗin kai domin ci gaba da kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma da aka san su da shi. Sannan kuma duk inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba, Za a iya kiran 'yan sanda a lambobin waya kamar haka na jihar Kano: 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba.
To ma sauraro, kar su manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.